Assalamu alaikum a masoya. Sunana Abban Dausayi kamar yadda kuka sani. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin in sanar muku da iftila'in da ya faru da ɗan uwa abokin sana'a, wato Umar Mai Sanyi, mai tashar tsakar gida. Wannan tsaikon ya faru ne a dalilin sace masa kayan ayyuka da aka yi, kuma ya zo daidai da a lokacin da an tafi hutu na Kirsimeti da kuma dakatar da dukkanin wani sadarwa na swapping a kamfanonuwa. Amma insha Allahu za ku ji shi nan ba daɗewa ba, tsakanin Talata ko Laraba, cikin yardar Allah komai zai daidaita. Da fatan masoya za ku yi uzuri, sannan kuma za ku sa shi a cikin addu'a game da Allah Ubangiji ya mayar masa da alkhairi a bisa wannan iftila'i da ya faɗa masa na sace masa kayayyakin ayyuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Biyu na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Bello da hawaye ya ɗigo mishi ya saka bayan hannun shi ya share ya ce, "Sallar kike cewa in bari don ina aiki a gidanku? Yanzun ma sallar na yanke na buɗe miki ƙofa. Duk da hakan ban miki ba. Na yanke bautar da nake wa Ubangijina don in kyautata miki ba tare da na san na yi hakan ba. Shi ne za ki mare ni har sau biyu?" Ya ƙarashe maganar wasu zafafan hawaye suna zubo mishi. In ban da tsabagen iskanci, me yasa tun da na yi hon ɗin farko ba ka yanke sallar ka buɗe min gate ba, sai da ka ɓata min lokaci? Marin shi ne hukuncinka na rashin buɗe min ƙofa da wuri. Ta ja tsaki ta ce, tun da kake aiki a ƙarƙashinmu dole ka yi mana biyayya. Ai Ubangijin da kake wa sallah haka ya so ganinka, shi ya sa ya saka ka a ƙarƙashinmu. Ka kiyaye ni in ba so kake hanyar abincinka ya yanke a gidan nan ba. Matsiyaci talakan banza kawai. Ta ƙarashe maganar cikin watsa mishi wani mugun kallon banza, tare da nufar cikin gida ta yi part nasu. Hajiya Amina ta faki idon mijinta ta share hawaye. Ɓalle motar ta ta shige ciki da sauri. Alhaji Almustapha yana kallon ta ya riƙe kai da hannu biyu. Ya kwanta a jikin motar yana zurfin tunani. Bello ya fito da jakar kayan shi, Alhaji ya saurin fitowa daga mota. Ya riƙe jakar ya ce, Malam Bello, kar ka yi haka. Ka san halin yaran yanzu, ka haife su ne ba ka haifi halinsu ba. Don Allah ka yi haƙuri, zan ɗauki mataki babba a kan Farida. Ina kallon abin da ta yi maka, za ka ga irin matakin da zan ɗauka a kanta. Ka yi haƙuri. Bello ya ce, Alhaji, ka yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da aiki a gidanka ba. Da wulaƙancin da yarinyar nan take min, gara in nemi wheelbarrow in fara dako. Yarinyar da na kusa yin jika da ita za ta ɗaga hannu ta mare ni? Abin da tun ina yaro ba zan tuna ran da aka mare ni ba. Hawaye ya hau zarya a fuskar shi ba tare da ya yi yunƙurin sharewa ba. Hankalin Alhaji Mustapha ya kai ƙololuwar tashi, ya kama kafaɗar Malam Bello ya ce, don Allah ka yi haƙuri Malam, ka taya ni da addu'a a kan yarinyar nan. Ka ga mun kai shekara 15 tare da kai, ban san wanda zan ɗauko ba. Gara kai da muka daɗe tare. Ya yi ta ba wa Malam Bello haƙuri har ya haƙura a kan zai ci gaba da aiki a gidan. Amma ba zai ƙara ɗaukar wulaƙancin Farida ba, sai dai kukan ne har yanzu ya kasa tsayarwa. Ɗakin shi ya shiga, ya yi kuka mai yawa kafin ya kuma ɗauro alwala ya yi sallah. A ƙarshen sallar ya ɗaga hannu sama ya ce, Ya Ubangiji, na gode maka da ni'imar rai da lafiyar da ka bani. Ya Allah, ka san halin da nake ciki, ka kawo min ɗauki. In har zamana a cikin gidan nan shine mafi alheri, ka bani iko da juriyar ɗaukar wulaƙancin yarinyar nan. In kuma ba shi ba ne mafi alkhairi, ka min sauyin wajen aiki cikin gaggawa. Ya Allah, ka shiryi Farida ko don albarkacin mutuncin mahaifinta da mahaifiyarta. In kuma ba mai shiryuwa ba ce, ka yi maganinta ta inda kake ganin ya fi dacewa. Ina da 'ya'ya da jikoki, ba zan mata fatan tsiya ba. Na yafe mata wulaƙancin da ta yi min, amma Allah na roƙe ka, ka haɗa ta da daidai da ita wani rana. Ya jima yana jero addu'o'i kafin ya shafa, har yanzu hawaye bai tsaya a idon shi ba. Lokaci zuwa lokaci zai share hawaye. Cikin lokaci ƙanƙani idon shi ya ja ya tara jini, don marin da Farida ta yi mishi ya taɓa idon shi. Hajiya Amina na shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta fashe da kuka ta ce, Ya Allah, have mercy on me, ka shirya yarinyar nan ka kawo mata miji na gari. Ta yi aure ta suturta rayuwarta kamar sauran matan ƙwarai. Kuka sosai ta yi na tausayin Malam Bello.
Alhaji Almustapha na shiga ɗakin Farida ya ganta zaune daga ita sai vest tana danna laptop ɗinta. Ga snacks da juice mai sanyi a gefe. Zama ya a gefen gado yana kallon ta cikin fushi sosai ya shigo ɗakin. Amma ganin ta sai wani so da tausayinta ya kama shi. Bai ce mata komai ba sai yadda ya samu zuciyar shi ya sanyaya. Tukunna ya ce, "Farida." Kallon shi ta yi da sauri don bai cika kiranta da wannan sunan ba sai dai Princess. Ganin seriousness a idon shi ya sa ta shiga taitayinta ta ajiye laptop ɗin ta mayar da hankalinta wajen shi. Ya ce, "Farida, me yasa kika mari Malam Bello?" "Who is Malam Bello, Daddy?" Ta tambaye shi, har ga Allah ta manta rashin mutuncin da ta gama yi yanzun nan. Kallo ya watsa mata da ya sa babu shiri ta tuna, "Oh, I mean stupid disgusting guard man ɗin nan." Wani kallo ya ƙara watsa mata ta yi saurin cewa, "Sorry, I mean ina nufin guard man," ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Me yake damun ki ne, Farida? Me yasa ba a kuka da kowa a gidan nan sai ke? Ba na jin daɗin abin da kike yi bayan kin min alƙawarin kin daina. Shi ne don ba na nan kike yin abin da kika ga dama ko? Ba ki san bakin mutane zai iya bin ki ba? Why? Me yasa za ki wanka wa babban mutum mari? Tunda nake da ke na taɓa marin ki? Ya za ki ji in wani ya mare ni?" Da sauri ta ɗaga kai ta kalle shi, "Yes, yanzu kawai ƙaramar yarinya da bata kai ki ba ta ɗaga hannu ta wanka min mari. Za ki ji daɗi?" Idonta ya ciko da ƙwalla kawai don tunowa wata ta mari mahaifinta. Tana mugun son shi, ba ta haɗa shi da kowa a duniyar nan. Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Daddy, waye zai mare ka? Ka daina kwatancen nan, babu daɗin ji." "You see babu daɗin ji, kika mari mahaifin wasu? Yadda kike so na haka nasu 'ya'yan suke son su. Ko za ki so wata rana bayan kin girma wani ko wata wacce kika haifa su miki hakan? Please be a good girl, Farida. Ina son ki, duk yaran nan ba wacce na so kamar ki. Zan yi alfahari idan aka yaba ki, haka zan yi baƙin ciki in aka kushe ki. Why Farida, why? Ki kalli ƙanwarki tana respecting kowa a gidan nan. In har kina son in yi alfahari da ke, ki dinga respecting manya." Ta lafe a jikin baban, ya yi ƙoƙarin janye ta ta ƙi. Ba ya son tana cika kwanciya a jikin shi amma ta riga da ta sangarce. Sosai yayye da ita ya kasa, ko ƙananun ƙannenta ba sa yin haka. Shi ne ya janyo hakan. He left me outside for more than 30 minutes. And so, tunda ya ce sallah yake yi, so kike ya yanke sallar ya buɗe miki ƙofa? Kin sani sallah yana gaba da komai. Duk wanda ke sallah dole ne ki mishi uzuri. Ga shi yanzu kin sa ya yanke sallah don ya buɗe miki ƙofa. Amma duk da haka kika wulaƙanta shi kika mare shi. In ba kya son mu samu matsala da ke, dole ne ki ringa respecting ɗin mutane. Ya janye jikin shi ya fice a ɗakin, ɗakin Hajiya Amina ya shige. Ya same ta zaune ta rabka uban tagumi ga idonta da ya kaɗa ya yi ja, alamar ta sha kuka. Ke kuma ba ki da abin yi sai kuka a rayuwarki. Yanzu in ba ɗaura wa kai damuwa ba, me ye abun kuka a nan? Ba za ki mata faɗa ba sai ki ƙulle kanki a ɗaki kina tunane-tunanen banza har ki ɗora wa kanki hawan jini. Ba ka ga abun kuka ba ko? Ni kam na gani. Saboda Allah a ce Farida tana da tsaurin idon da za ta mari Malam Bello? Ashe abin nata ya kai haka? Sai ka ce babu abun kuka a nan? Ni kam na gani. In a wajenka is normal, wajena kuma is something bad. Kallon shi take cikin ido alama akwai abin da take jira ya gaya mata. Tsaf ya gane abin da take nufi don hakan ya ce, "Na yi mata faɗa sosai kuma ta ce ba za ta sake ba." Ya kama hanyar bayan gida. "Faɗa kawai kai mata? Yanzu abin da ta yi bai fi ƙarfin faɗa kawai ba. Sai ki je ki kama ta da duka ko ki kashe ta tunda na yi mata faɗa. Kina ganin bai yi ba. Me zai hana ki ɗauki matakin da ya dace tunda ni ban iya tarbiyya ba. Ke ce kaɗai kika iya." Share hawaye ta yi ta ce, "Allah ya kyauta, ya shirye ku ku duka. Ya shirye mu gaba ɗaya har da ke mai gaya wa miji magana. Ai ke kika fi buƙatar ma shiriya." Abba, ni fa har yanzu ina ƙullace da yarinyar da ta mare ka. Da za ka amince ka gaya min wace ce, ba abin da zan mata. Ina son in koya mata hankali ne, in nuna mata girma da darajar manya. Mahaifiyarsa ta yi murmushi ta ce, "Shamsuddin, ka ce ba abin da za ka mata kuma ka ce za ka koya mata hankali. Ta yaya za ka koya mata hankalin? Ta yaya za ka koya mata hankalin to?" Abba ya ce, "To ɗan albarka, please, ka bar wannan zancen ya wuce, ta je da halinta. Nan gaba Allah zai haɗa ta da daidai ita, tausayi ma ta bani. Dan in halinta ne ina jiye mata ƙarshenta."
Hajara ta ce, ko ni Abba har yau na kasa mantawa da zancen nan, kwana 2 ban yi baccin kirki ba. Da na rufe ido sai in ga wata ta wanka maka mari. Na kasa mantawa wallahi. Ta ƙarasa zancen ta da mugun takaici, ki bari kawai Hajara. Wallahi in na haɗu da yarinyar nan sai na wulaƙanta ta. Sai ta raina kanta ko 'yar gidan uban wace ce ita. Ummansu ta ce ku zama masu yafiya da mantuwa, duk abin da ya wuce ai ya wuce har abada. To shi kenan ya wuce ummanmu. Shamsuddin ya faɗa amma cikin ranshi yana kuma ƙullatar ta, kuma ya yi alƙawarin binciko wace ce, ya kuma rama cikin ruwan sanyi. Malam Abubakar ɗan asalin Maiduguri ne, zama ya kawo iyayen shi garin Kano. A nan aka haife su, su shida a cikin iyayen shi. A nan aka haife su su shida. Ya yi karatu har zuwa diploma, ya karanta education. Yana koyarwa a wani primary school na government. Yana koyar da Islamic studies. Malam Abubakar yana da ilimin addini sosai, mahaddaci ne. A nan Kano ya haɗu da Aisha ya aure ta. Ɗalibar shi ce tun tana firamare yake son ta, tana gama JS3 ya aure ta. Ya bari ta ƙarasa secondary school ɗinta. Suka haifi yara huɗu, Shamsuddin shi ne babba, Hajara, Zubaida da Auta Ahmad. Malam Abubakar ya shekara 35 yana koyarwa har ya ritaya. Kowa ya san halin rashin gata da galihun da malamai suke fuskanta a ƙasarmu. Malam Abubakar bai ajiye komai da zai taimaki kanshi da shi ba, ko da keke ne kuwa. Gidan da suke ciki gidan gado ne har da mahaifiyarshi a ciki da matar ƙanin shi. Allah ya yi wa mahaifin shi rasuwa da jimawa yana barin aiki. Ya zamana daga fensho ba shi da wani income. Hakan ya sa ya nemi aiki a Sahad Store don fanshon shi ba zai taɓa isar su ba. Shamsuddin ya yi firamare da secondary school ɗin shi a makaranta mai kyau. Ya karanci political science a Kano University. Ya gama sabis a shekara 2 kenan yana neman aiki bai samu ba. Don haka ya nema a wani garden mai girma da haɗuwa a Kano, ana ji da wajen sosai. Suna siyar da snacks, drinks, su shawarma, pizza, kifi, kaji da komai na ci da sha haɗaɗɗu. Yana ƙoƙarin taimakawa gida don yawancin masu zuwa wajen sukan bar musu canji. Wasu ma ba canji ba kuɗin suke cirewa su ba su kyauta. Don hakan yake samu sosai, bai dogara ga albashin shi kaɗai ba. Ganin yana samu, ya taɓa samun baban shi ya ce, Abba me zai hana ka daina aikin nan tunda ina samu ba laifi. Sai mu haɗa da fensho ɗinka ya ishe mu. Abban shi ya ce kai ma ka san hakan ba mai yiwuwa ba ne, ni sai in zauna kenan babu abin yi. Ban saba zaman ba don haka zai min wuya sosai. Sannan kana ganin za ka iya ɗaukar duk nauyin gidan nan har da makarantar su Hajara?
Ba za ka iya ba, don haka zan ci gaba da aikina. In ya so gaba in Allah ya sa ka samu aiki sai ka buɗe min ko da shago ne.
Shamsuddin irin yaran nan ne masu biyayya da son kyautata wa iyayensu. Ba ya yin musu da su, don haka ya bar zancen yana fatan Allah ya sa ya samu aiki mai tsoka don mahaifin shi ya huta ko nan gaba ne. Ya ce to shi kenan. Abba Allah ya sa a dace da aikin. Abba ya ce amin summa amin. Allah ya yi maka albarka. Shamsuddin kyakkyawa ne ba kaɗan ba haka ƙannen shi suke, don kuwa iyayensu kyawawa ne. Hajara tana 300 level tana karantar marketing, tana da saurayin da take son aure mai suna Idris. Kowa ya san shi a gidan, jira ake ta ƙarasa makaranta a ɗaura musu aure kafin ta yi sabis. Zubaida tana SS3 science take karantawa, sai Auta yana JS2. Haihuwarsu akwai tazara sosai don aƙalla zai kai shekara 5 a tsakanin kowane haihuwa. Gidan Malam Abubakar gida ne da suka gina shi cikin so da ƙaunar juna. Ga tarbiyya, su talakawa ne amma masu arzikin zuciya, in ka gansu za ka ɗauka 'ya'yan wani babba ne saboda kullum suna nan very neat, cikin walwala. Malam Abubakar kuma ko da yaushe kayan shi da karin guga fes da shi. Farida ta ƙi fitowa gaida dadinta, don a cewarta ya goyi bayan mai gadi. Fushi take da shi tana zaman jiran ya zo ya rarrashe ta kamar yadda ya saba, ta ji shiru har lokacin fitar shi yayi. Can ta ji tashin motar shi, da sauri ta leƙa window don ta tabbatar shi ne. Ganin ya fita bai bi ta kanta ba ya sa ta gane da gaske yana fushi da ita. Sai ta ji ba daɗi a zuciyarta. Waya ta ɗauka ta kira lambar shi, yana picking ta fara muryar shagwaɓa. Ta ce, "Daddy, kana fushi da ni ne?" Bata jira amsar shi ba ta ci gaba da magana, "I'm so sorry Daddy, please. Ka mun komai amma kar ka yi fushi da ni. Fushinka zai iya min illa." Take ya ji son ‘yar tashi da mugun tausayinta ya kama shi. "It's okay my princess, ya wuce.
Amma kar ki sake aikata haka, kin ji? In kika sake zan yi serious fushi da ke. I promise, ta faɗa tana share hawayen fuskarta. Princess, ba na son yawan promise ɗinki da baki iya cikawa ba. Alƙawari fa babban abu ne, in kin san ba za ki cika ba, to kar ki ɗauka. Baki ji ba aka ce wai alƙawari kaya ne, wanda bai cika ba ɗan wuta ne. Ko kina son shiga wuta ne? Ya tambaye ta da murmushi a fuskar shi, inda yake mata magana za ka rantse wata baby ce da bata kai 10 years ba. Kafaɗa ta ɗage tare da turo baki kamar yana kallon ta. Ta ce, "No daddy." "Okay. Ko da yaushe ki rinƙa kasancewa mai cika alƙawari, kin ji? Be a good girl, my princess. Ko da yaushe kar ki manta mahaifinki yana son ki. I so much love you, my sweet daddy. Kai ne, kai na daban ne a faɗin duniya nan gabaki ɗaya. Ina son ka, daddy." Hawaye ne ya ziraro mata wanda bata san ko na menene ba. Sun jima suna hira kafin suka yi sallama. Da murmushi a fuskarta ta shiga wanka don shirin makaranta. Wani shegen wando ta saka da riga mai hannun vest, ta saka dogon takalmi a ƙafarta mai igiya. Gyalenta ta rufe jikinta da shi, ba shi da maraba da babu. Kwas-kwas ƙaran takalminta tare da ƙamshin turarenta suka riga ta fita sitting room ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.